Turƙashi, auren Rahama Sadau ya mutu. Aisha Humaira ta sa hukumar DSS ta ƙwamushe Malam Shafi'u. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ayatullahi Tage, inda ya fito yake tabbatar da cewar fa auren Rahama Sadau ya mutu. Inda yake magana akan cewar gaskiya fa mutanenmu, ko kuma dai mutanenmu mutanen Arewa, bai kamata su fito su dinga yaɗa wannan magana ba. In ma a ƙaddara auren nata ya mutu, to ai bai kamata a zo a dinga irin wa'annan maganganu a social media ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai kai, mutanenmu, kun ga wata lukutar masifa ita kuma ko? Wai kawai yau mun tayi da safe, wai kawai muke ganin sanarwa wai irin Rahama Sadau aurenta ya mutu. Ku me na ku? Wai dan Allah dan Annabi, ba za mu tsaya mu ji da abin da yake gaban mu ba? Kullun tunanin mu shine ya za a yi mu zo mu kawo wani abu wanda zai kawo na ƙasa ga ƴan uwanmu da abokan arzikan mu. Shikenan, mu an bar mu a baya, ba mu da wani tunani na ya za a yi a niƙa ₦5 ta zama ₦10, 10 ta zama 20. Ba mu da wannan tunanin ko ɗaya. Kawai tunanin mu shine ya za a yi kawai mu riski wani ɗan uwanmu a cikin bala'i, a cikin masifa. Aikin mu kenan, ba mu da wani abu da ya wuce wannan. Yanzu idan ma mun je, in ma auren Rahama Sadau ya mutu, masu yaɗa, to ku menene riba ku ko me abin da zai amfane ku a cikin mutuwar aurenta? Dan Allah dan Annabi, musamman wannan abin da zai bata ma rai, kaga wai matasa ne suke bata energy su wajen tura irin waɗannan sakonnin, wanda ya kamata mu amfani da irin damar da take hannunmu da irin abin da Allah ya yarje mana muka samu, mu zo mu zama mutane abin koyi, mu gina rayuwarmu, mu gina rayuwar goben 'ya'yanmu da sauran abokan 'yan arzikanmu da 'yan uwa. Amma a ce mu ba mu da tunani, kullum sai wane ya gaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Haba, haba da Allah, ya kamata dai gaskiya mu shiga taitayin mu sosai matasa, mu shiga taitayin mu da kyau domin mu gane ina ya kamata mu dosa. Allah dai ya datar da mu, ita kuma Allah ya bata zaman lafiya mai ɗorewa. Ubangiji Allah ya sa tsohuwar gidan ci shi ne kawai fatan mu.
Masha Allah. Congratulations.
Why are you looking confused?
Gaskiya. Da Allah ki shirya ne ki ci gaba da mata ki shirya.
Body like butter.
Abba. Masha Allah. Ke smiling ya kamata.
Smiling ya kamata ki.
Cikin jin daɗin rayuwa akwai wannan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aisha Humaira ta sa hukumar DSS ta ƙwamushe Malam Shafi'u. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren malamin nan kuma shahararren ɗan social media, wato Malam Shafi'u, a yau ya fito inda yake kokawa, inda yake magana akan cewar fa in dai ba a gan shi ba, to Aisha Humaira ce ta sa hukumar DSS ta ƙwamushe shi, inda yake ta maganganu akan cewar fa shi gaskiya ce dole ya faɗe ta, sannan kuma shi ma zai koma Umar ba na fatu, domin kuwa gaskiya ce dole a faɗe ta. Idan Dauda Kahutu Rarara ya yi abin kirki, to su ne na kan gaba, sannan kuma in ya ma ya akasin haka, dole za a fito a yi magana. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Za ka yi kyau a hannun DSS ne, waye waye ko menene? Ok, dan na gaya ma Rara da Aisha Humaira gaskiya shine za ku zo kuna cewa zan yi kyau a hannun DSS ne, ko ku hango ni a hannun DSS kaza kaza, kuna ta surutu. To dan girman Allah jama'a, ku mun sharing wannan bidiyon ya je wurin Aisha Humaira da Rara. Idan kuma ya je, ga saƙo na gare ku, Aisha Humaira da Rara. Ku sani ba za a daina zagin ku ba, kuma har abada sai an zage ku. Kai, Mutanen kirki ma, malamai salihai, an ke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa a duniyan nan an zage shi, balle ku kai Rara mawaƙi da matarka ke Aisha Humaira matar mawaƙi, ku ce ba za a zage ku ba, su waye ku? Kuma zagin ma ai Rara shi ya fara zagin manya, ya zagi Kwankwaso, ya zagi Shekarau, ya zagi Atiku, ya zagi Cani. Cani sa'an shi ne shugaban ƙasa fa. Duk mutanen nan da kuke gani su je ga nan, ba wanda bai biya zage ya musa sassali ya zage su ba. Waye bai zaga ba a ƙasar nan? Manya a ƙasar nan, Burgu, wane ne wane ne, kaza kaza, ya zagi mutane kala kala. Waye kama shi? Shi ɗaukaka ce, su sun sani, suna da ilimi, sun sani cewa ɗaukaka ce, dolen dole sai an zage su bayan nasi. Kuma sun ɗauke shi cewa kare ne, abinci ke nema, ya je ya nema, ba wani abu ba ne. To akan me za su kama shi? In suka biye mai sun zama ɗaya da shi kenan. Shi ne za ku zo kuna ba ku san gaskiya. Ai in zagin ne, na gaya muku, Rara shi ne ya fara zagi, ya ɗaukaka da zagi, ya ɗaukaka da cin mutunci, ya kuɗi da cin mutunci, har Aisha Remi ta zo ta aure shi, ta suke zaune da shi saboda yana da kuɗi. Inda ba dan ya zagi mutanen ba, ba zai kuɗi ba. Kai in ma kun ce mun zagan da shi muka yi koyi, sai me? Wanda bai kai mu ofishin DSS ba, Ubangiji Allah ya tsine mai albarka. In kun je ofishin DSS daga nan a yi lahira da mu. Wanda zai shiga kabari za a kai shi shakku ko Lahadi, haka ga mai zai je ofishin DSS? Kai, bari in gaya muku, kamu fa in ba na Allah ba ne, wallahi kamun banza ne. Gara ma ka mutu ma a hanyar Allah, a banza ma sai ka je ma ka mutu. Gara ma wani shegen ma ya zo ya sanadin mutuwan ka shahada ran kiyama, ka kama shi ka kai shi gaban Allah. Ba za mu daina faɗan gaskiya ba. Mu ba ma tsoron wani, wai kowaye ba ma tsoron shi wallahi akan mu ga gaskiya. Na rantse da girman Allah, ba na shakkan kowa, ba na shayin kowa. Ku je ku yi duk abin da kuka san an iya muku. Ita Aisha da zo ce maganar nan, da a ce ta bar iya zagin ba na dan ai da an zauna lafiya. Amma ta je ta magana, bayan ta maganar zagi wanda ya fi na ba nan muni, guda nawa aka musu, guda nawa aka yi sakamakon kowane ran da ta yi shiru ake yi. Ce mu kanmu nan da kika gan mu nan, mu nan ɗin da kika gan mu nan, ba ruwan mu ma a TikTok ɗin, sirfa mana zagi ake, ana zagin mu dare da yini, ana cin mutuncin mu. Kin taɓa ganin mun kula? Ba na kulawa. Ni duk wanda ya zage ni, wallahi kallon shi kai nake, in ɗaukan shi kare nake, kare ya haushi ya za in biye mushi sai ke. To ni shawara na gaskiya, ki daina biyo a matsayin ki na matan aure, ki kama kanki, ki zauna zaman auren ki. Rayuwan Rara da jama'a, neman kuɗin shi, haƙoƙin shi daban, rayuwan auren ki da shi daban, huɗɗan shi da mutane daban, huɗɗan ki da shi daban. Ba ruwan ki, ki huɗɗan ki da masoyan ki can na gari, mutanen arziki, shi ma ya huɗɗan shi da can 'yan siyasa, haƙoƙin shi, abokan sana'an shi. Maƙiyan shi ba ruwan ki da su. In kina shiga harkar maƙiyan shi, to za ki jawo ma kanki baƙin jini kaman jaɓa. In kin ji kin ji, in baki ji ba shawara ke kika sani. Mu dai mun gaya miki gaskiya, ko ki kama ko kar ki kama, wannan ke kika sani. Allah ya shirya, Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda aka hangi Rahama Sadau a cikin, ko kuma dai ana cikin wani hali wanda ake ta magana akan cewar aurenta ya mutu, inda har ta kai ta kawo wannan shahararren dan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ayatullahi Tage, ya fito yake magana akan cewar gaskiya fa mutanen mu na arewa bai kamata a fito a dinga irin waɗannan maganganu ba. A kaddara ma yanzu auren Rahama Sadau ɗin ya mutu, ai bai kamata a zo ana irin waɗannan maganganu ba. Sannan kun ga yadda Malam Shafi'u ya fito yake kokawa, inda yake magana akan cewar wallahi idan aka wayi gari ba a gan shi ba, to Aisha Humaira ce ta turo hukumar DSS domin a kwamushe shi, inda yake magana akan cewar fa wannan abu ya riga da ya tabbata, domin kuwa shi dai gaskiya ce ya kamata ya fito ya faɗe ta. In akwai wanda yake da ja kuma sai ya fito ya ja da shi, amma shi dai gaskiya ce sai ya faɗa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.